Assalamu alaikum wa rahmatullahi yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a yau a wani sabon bidiyo namu a kuma wannan channel namu, wato na Rami TV. Sanin kanku ne cewa da to da dama kana so wani lokaci ka ɗora application akan wayarka, sai wayarka ta riƙa nuna ma ba space, sai ta riƙa nuna ma application stopped. To wannan kuma abin yana ɓata mutane rai sosai. To a yau zan nuna ma yadda zaka yi cikin sauƙi ka samu space a wayarka, ta yadda dukkan wani application da kake so zaka iya ajiye a cikin wayarka. Ka biyo ni step by step a cikin wannan bidiyo. Amma in yau ne farkon zuwanka, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda muna ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Bayan haka ɗan uwa, za ka yi ajiye mana comment akan ra'ayinka akan wannan bidiyo. Shin bidiyon ya burge ka, ko kuma akwai wani abu da ya shige ma duhu wanda baka gane ba kake tambaya akai, ko kuma a'a kana da wata tambaya akan abin da ya shafi harkokin technology? Ina fatan kuna biye da ni a cikin wannan bidiyo ta yadda zan nuna ma wannan abu cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Yanzu ɗan uwa, na tabbatar da cewa ka shirya kallon wannan bidiyo, to ka biyo mu a cikin wannan bidiyo kai tsaye, amma ɗan taɓa wannan alama ta like. Yau kai tsaye ɗan uwa, abinda zaka yi na farko shine zaka je ka buɗe inda setting na wayar ka yake. Bayan ka je ka buɗe setting na wayar ka, zaka zo nan ka nemi inda a security allocation yake. Zaka ɗan yi jawo shi ƙasa kaɗan, ka ɗan jawo ƙasa kaɗan. Yauwa, gashi kamar yadda kake gani, kamar wannan wuri kamar yadda kake gani. Bayan ka taɓa wannan wurin, sai ka ɗan koma jawo ƙasa, ga wani wuri na a sama, shi zaka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa wannan wurin, wato Google Play Store, kamar yadda kake gani. Bayan ka taɓa Google Store, sai ka ɗan jira shi kaɗan, kaɗan jira kaɗan. Yauwa, kamar da kake gani, wannan wurin zai kawo ka. Ga wani alama nan da kake gani na yi ma, sai ka taɓa wannan wurin da kake gani. Bayan ka taɓa wannan wurin, to ga wani zaɓi ne a wannan wurin da kake gani. Zaka ga zaɓuɓɓuka guda biyu kamar haka. To waɗannan zaɓuɓɓukan guda biyu, sai ka kunna wannan wurin da kake gani, gashi yanzu a kunne yake, sai ka kashe wannan wuri. Kana kashe wannan wuri ɗan uwa, sai ka ɗan koma dawowa baya. Bayan ka kashe wannan wurin, sai ka ɗan dawo baya kaɗan misali. To yauwa, kamar yadda kake gani, bayan ka dawo wannan fuskar gaba ɗaya, to yauwa, ga wani wuri nan da kake, shi zaka sake taɓawa, wato apps and notification. Kai tsaye bayan ka taɓa app and notification, kawai wannan wurin zai kawo ka. Idan ya kawo ka wannan wurin, sai ka taɓa wannan wurin da kake gani. Bayan ka taɓa, sai ka ɗan jira shi ya ƙara loading kaɗan. Yauwa, kai tsaye kamar yadda kake gani, bayan ya kammala loading, wannan wurin zai kawo ka. Idan ya kawo ka wannan wurin, gashi kamar yadda kake gani, Google Play Services, shi zaka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa Google Play Services, wannan fuskar zai kawo ka kamar yadda kake gani. Sai ka taɓa wannan wurin, wato storage. Bayan ka taɓa storage, to sai ka ɗan jawo ƙasa ka kalli wurin da kyau. Zaka taɓa wannan wurin, wato clear cache. Bayan ka taɓa clear cache ɗan uwa, sai ka koma dawowa baya. Idan ka sake dawowa baya gaba ɗaya, sai ka koma sake diba wannan wurin da kake gani, wato Google Play Store, kamar yadda kake gani, shi zaka taɓa. Bayan ka taɓa Google Play Store ɗan uwa, wannan wurin zai kawo ka, sai ka sake taɓa storage kamar da kake gani. Idan ka taɓa storage, to wannan wurin zai kawo ka. Yana kawo ka wannan wurin, abin da zaka yi na gaba shine zaka sake taɓa wannan wurin, wato clear cache. Kana taɓa clear cache, to yanzu insha Allah dukkan wani application da ka ɗora akan wayarka ko kuma ka sauke akan wayarka, kai tsaye zai amfani a cikin wayarka ba tare da ka sha wata wahala ba. Ana wannan bidiyo namu ya zo ƙarshe. Idan wannan bidiyo namu ya burge ka, kada ka manta ka taɓa mana alamar like, ka kuma taɓa mana alamar subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda muna ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Ku yi share, mun gode.